Roƙonka dawwama akan aqidar sunna. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu kan aqidar Ahlus sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sa mu mutu kan Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka kiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa sosai ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wanga rana mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Muna cikin watan Rajab, yana da kwana daidai 15. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445, 1445. Miladiyan Annabi Isa na da 2024. Muna cikin watan January ko? Yana da kwana ɗaya ɗaya nawa? 27. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassun Minhu Kayfiyatu Hallihi. Wanga shine karatunmu na farko. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Duk aikin da babu ikhlasi aikin banza ne. Ya kamata aiki ya kasance an yi shi ne don neman yardan Allah, an yi shi don a burge Allah. Mun gane ibada kenan. Sa'annan bayan kyakkyawan niyya, domin ana bayanin ikhlasi, niyya kenan, yana da alaka da me? Da niyya. Bayan kyakkyawan niyya ya sa aikin kuma an saka. Ko ya niyyanka ke da kyau, in ba saka ba aikin banza ne. Musulunci bai son karambani, bai son iya yi. Allah da manzo Allah ba su son gwanintanka, ba su son iya yinka, ba su son karambaninka ko malaminka ko wani shehunka, ba su neman abu wurin kowa. Abinda suka sa ka shi za ka yi kawai, ya kare. To bai Allah shine biyayyan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don Allah ya nuna mana muhimmancin biyayya, sanda kuma ya kawo ayoyi don mu gane biyayyan kurun na gadan maka aljanna. Biyayyan na da muhimmanci. In ya ce ka yi, yi kurun, ka yadda. Wani yadda da abin da manzo Allah ya ce ka yi wani nau'i ne na imani, dole ka yadda. Biyayyan kurun na iya gadan maka yafiya, kiyama saka gidan aljanna. Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. To mu Ahlus sunnati wal jamaa inda muka gina aqida mu kenan. Aqida shine abin da muka kudurta, muka yi imani da shi, banda Allah sai manzo Allah. Bai ma kowa biyayya ka'inan mun kan koya mai shi yake. Shi yasa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dawwamar da mu, ya tabbatar da mu ka aqidan sunna, ya rayar da mu ka aqidan sunna. Kada wani abu ya sa mu firgita ko ya kauda mu game da barin aqidan Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka littafi mu shine as-sihr. Mu yi karatu game da sihiri. Sihiri, mu yi bayanin sihiri shine surkulle da cuwa-cuwa da waɗansu malumma ke yi, ko yana da alaka da mu'amala da aljanu. Mun gane ko? Cikin biyan bukatan waɗansu malumman tsubbu, masu duba, masu tubbu, sannan da masu sihiri, wurin wani al'amari wai don a bata ko a yi yadda su suke so. Ta wanga duka baki da ina jin mun riga mun yi wato ta'arifinsa har muka zo muka kai shi sihirin da kansa. Mu gane na ana bayanin sihiri, zamanin mun gane aka fara sanin shi ko a tun daga jiya ne ko shekaran jiya. To daga nan ne sai malam ya kawo, yana bar mu gane, ya kawo dalilai da hujjoji da ke tabbatar da cewa sihiri tun zamanin jiya ne, tun zamanin jiya ne. Domin annabawan, musamman Annabi Nuhu da su Annabi Salih, zaka ga in suka yi wa'azi, in 'yan bid'an da mushrikan ba su da dalilai, suna tuhumansu da sihiri. In ma su ce sa'irun alim, ko kuma a'a wanga mashur sa'irun alim. In ma su ce shi ba annabe mai sihiri ne, gwani ne na sihiri, ko a'a yana maganganun ne don masu sihiri sun buge shi da sihiri. To wanda ke wanga magana ai yana nuna ya sa abin kenan, inda ba abin ayi maganan shi. To kaga daga nan malam ya kawo wanga dalilai, ya tabbatar mana cewa lalle yanda suka yi magana da annabawan na nuna cewa sun san sihiri.
Sai malam ya kawo ya ce wasi'ru yantashiru zuhuruhu inda aqwamin wa yaqillu inda aqwam. Akwai al'ummomi da suka wuce wanda sihiri ya shahara a cikin zamaninsu. Wa zai ba mu ba annabin da sihiri ya shahara a cikin zamaninsa? Wa zai ba mu, zai kira mana sunan wani ba annabi? Akwai matsala ne? In akwai barin sai ka gyara. Ba annabi ne nake so a ba mu labarin shi wanda zamaninsa ai sihiri, sihirin ya bunkasa, sihirin ya yi shuhura sosai. Wani ba annabi ne? Na'am, Annabi Musa. Annabi Musa, kun gane ko? In hadhani lasairani yuridani an yukhrijakum min ardikum, yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima. Sai ce me? Wa yadhhaba bi tariqatikum almuthla. To wannan ke nuna cewa Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya tambaye shi wa ma rabbul alamin, to waye ubangijin halittu gaba ɗaya? Domin Annabi Musa na da'awa, yana daga cikin aqidan Annabi Musa da abin da Annabi Musa ya zo da shi, babu wani Allah koma bayan Allah. Fir'auna kuma na da'awan shi waye? Shi Allah ne. To daga nan sai da zuwan Annabi Musa, in kun tuna, da zuwan Annabi Musa, Fir'auna ya tambaye shi, Musa ne? Ya ce eh, ni ne Musa. Ya ce a Musa mu dai, Musa mu na Musa mu. Ya ce eh, ni ne. Ya ce to me ya kawo ka? Ce sunana Musa amma rasulu rabbil alamin.
Allahu Akbar.
Sunana Musa amma manzon ubangijin halittu. Ya ce a'a Musa, ya akidan ya sake ne? Ya ce ƙwarai ya sake, kuma ba wani abin da ya sake ma, dama abin da nake kai kenan. To ya ce rabbil alamin wa kake nufi? Ya ce ubangijin halittu, kai baka halicci komi ba. Sai ya ce a'a Musa, kai rasulu rabbil alamin. Ai Musa ya ce eh, a'a na san ka fa, ba ma sanin ka ba, ba zallan sanin ka ba. Alam nurabbika fina walida ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Musa, ba mu muka rene ka ba, sin to ka aka yi fa gidana ka shigo, na ciyar da kai, na rene ka, rayuwanka duka na sani. Sa'annan shiganka da fitanka da girmanka duka wurinmu ne, karkashinmu ne. Sannan ma kai butulci. Eh, duk abin da muka maka ka butulce muna. Fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Kaji Fir'auna fa, Fir'auna yana ce ma ba annabin Allah wa anta minal kafirin, kafiri butulu. Kaga Fir'auna ma na kafirtawa na, ya ce wa anta minal kafirin. To daga nan ne bayan Allah labarin na da sawo ƙwarai. To da suka yi wanga abin baki ɗaya, sai shi Fir'auna ya ce da Annabi Musa, in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha. In dai kana da aya, alama, wani mu'jiza da ke tabbatar da sakonka da Allahnka nan, mu muna jira ka zo da shi. Sai Allah ya ce me? Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Sai Annabi Musa ya jefa sanda, sandan ta juye ta zama mai kumurci, ta zama macijiya. Fa idha hiya hayyatun tas'a, naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin.
To wurin ne sai ya ce, a Musa, da ka ce kai manzon nan, ashe kai ba manzo ba ne, kai dan sihiri ne. Abin da kake ga na san shi. A jefa sanda ya zama ciji, a cire hannu ya zama wani abu, ana wani style style. A'a, shi sa Musa yanzu aka ina tambayanka, aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa? Musa, ka zo ne ka fidda mu cikin garin mu, ka san mu da sihiri? A'a. Falanatiyannaka bi sihrin mithli, falanatiyannaka bi sihrin mithli faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Qala maw'idukum yawmuz zina, qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Ka zo da sihiri ne? To in shi ne jira, ni ma zan kawo maka masu sihiri. To ga mahallin shahidin nan, don muna karatu sihiri ne. Da Allah zan tambaye ku, inda Fir'auna bai san sihiri ba, ya ce falanatiyannaka bi sihiri mithli? Ya san shi ne. Sa'annan aka zo da masu sihirin fa, ba ƙaramin jama'a ba fa, suka zo ga Annabi Musa saye, ga masu sihirin nan. Annabi Musa na saye, su ma ga sunan saye. Maluma sun ce over 200,000 su kansu. Sanduna da igiyoyi, sanduna jam'in sanda, igiyoyi jam'in igiya. Wanda in ya jefa sandansa maciji, da wanda in ya jefa igiya, kun gane? To shi kenan, ga igiyoyi hannunsu, ga sanduna hannunsu, sannan ko ga sanda hannun Annabi Musa. Yanzu ga sanda, ga sanda. Ko? Yanzu za a gane wanne ne sihiri, wanne ne me? Wanne ne ba sihiri ba. Da suka duba Annabi Musa, sai suka ce, ya Musa, qalu imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu, fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf, innaka antal a'la. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, innama sana'u kaidu sahir, wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujjada, qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. To wannan ke nuna cewa sihirin na nan tun wannan, domin da suka ce Musa, in ma ka jefa sandanka ko kuma mu ma mu jefa. Sai Annabi Musa ya ce, a'a, bal alqu, ku ku jefa da sauku, ku ku jefa, ni ba zan jefa ba, ina son ga me kuka zo da shi. Fa alqaw hibalahum jam'u habl wa isiyuhum jam'u asa. Alqa me? Hibalahum, suka jefa igiyoyi, kaga ana a jefa igiya fa, igiya, igiyan mangu, igiya, ana jefa shi she juye maciji. Kaga Annabi Musa shi ya tabbatar nashi sako ne daga Allah, sannan ya kuma tabbatar nasu karya ne. Amma abin da ya ba Annabi Musa mamaki ne, da suka jefa igiyoyin, suka jefa sandunan, she suka juye macijai. Igiya ya juye maciji, sanda ya juye maciji. Ga sunan malam, ba ɗaya ba, ba biyu ba, over 200,000. Allah ce yukhayyalu ilayhi, at-takhyil shine kai ke ganin shi haka amma ba haka ba ne. Ka gane ko? Ana iya kana ganin abu amma ba haka ba ne. Kana duban abu amma kai yadda kake ganin sannan ba hakika abin kenan ba. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Allahu akbar. Allah da kansa ya ce sai Annabi Musa ya ji tsoro, tsoron tabi'i, tsoro mai tabi'i. Abin da sa nace tsoro tabi'i, bai yiwa Annabi Musa ya ji tsoron wani koma bayan Allah. Amma menene tsoro tabi'i? Wani ya tambaye menene tsoro tabi'i? Shine zuwa an ce ga maciji, ga damusa.
Kai ka ce ai hasbi Allah kana sai a ka shi ka a ka shi ka ko limamin harami na gindin Ka'aba aka ce ga damusa ya bar sallah gudu. Da wannan ba shi ke nuna bai tsoron Allah ba. Damusa na kashi yana balle kai. To wanga shine tsoro me tabi'i, kun gane ko? Shi bai yiwa bayan Allah ji tsoron wani. She wannan nan tsoro ne yana da alaka da aqida, mun gane ko? Amma akwai tsoro ne ke shi tabi'i. Tabi'i shine irin a ce ga maciji, ko kuma ka gani mace ta shika da gudu lafiya, wai fara ta ga fara.
Wayyo Allah.
Fara kaga mace ta yi kara lafiya, wai ta zo ta duba kaga wani fara ma ya mutu ma kafa da shi, wai shi an buge shi sannan ta wuce. Ka san kiyama akwai magana. To sai Annabi Musa macizai, don Allah macizai in an gama su kamar su biyu ko su uku, ya zaka gane su? To ga su nan over 200,000, ga kazanta, ga ban haushi, sannan kuma ga abin da maciji ke yi, mugun munafikin dabba ne. Shi san an ce maka maciji kai munafiki ne, domin yana zuwa you don't see him coming, sai da ka ji in ya soke ka kuma ko ya cije ka kuma kan ka duba kuma ya kai bakin ƙofa. Shi sa bature in zai zagi mutum shi ce, in zai zagi mutum munafiki shi ce you are a snake, kai munafiki ne. Domin in da ka munafiki ne wanda in zai cuce ka baka ganin shi, shi ya cuce ka ya kare. Ko kuna ganin su macuca, shi kuna ganin su zuwa, to haka maciji yake. Shikenan bayan Allah sai Annabi Musa wanga tsoron Allah ya ce masa la takhaf. Allahu akbar. Kai Allah ka ba mu irin wanga al'amarin. Ya razana amma ba wanda ke wurin ya ga ya razana. Eh, ya razana amma Fir'auna bai gani ba, masu sihirin ba su gani ba, hatta Haruna bai gani ba. Wanda ya san ya razana guda kawai ne, Allah kawai ya san razana. Yana cikin kuma jiki. Sai yasa ana iya shugaba abu ya razana da shi amma yana dariya lafiya, domin fitowa da razanan fili rauna na tafiya ne. Shi yasa ba son shugaba mai tsoro suna zuwa a ce na suke. Ya kamata shugaba kai ne akwai kana yi ka ji tsoron abu amma ka kai wasa ka ce eh wai Allah ba kyau ya za mu yi, a ba haka nan. In kuka ga in kun sa mutum gaba yana haka, ku yi dabara ku fi da shi, ya kashe ku tun ba ku lokacin ku bai kai ba. Amma Allah ce mai fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Allah ya sani. Shi Allah ya ce masa ya Musa la takhaf, kaka ji tsoro. Kaga wurin sai wanga innaka antal a'la, kai da ka ce nasara. Yace Allah ya zai, Allah ce wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Me ke hannun dama ka? Yace sanda, ce jefa. Kan ka jefa kuma zabbaka bushara, talqafu ma sana'u. Duk aikin banzan da suka san'anta, sandan kanga jefa ta hadiye suka gani da idonka. Sai ya jefa. Allah ce fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa'a al-haqq wa batala ma kanu ya'malun. Allah ce fa ghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Shikenan malam, da ta zama kumurci kana ji am am am, shine talqafu hadiya hadiya babban loma am. Mun ga kamar yanzu haka mutum ya shigo shi ya kama irin yara na shekara 5 shi hadiye abu da ha hadiye dan kare kuma hadiye. Ka san an gudu masallacin ga to da ta fara shi ta fara da guda guda. Fir'auna na saman wasa ne, shi ta fara guda guda, ta fara gama goma goma, ta fara gama dari dari, ta gama 500, kai ta gama 1000, 2000, kai ƙarshe ma ta ce kai su yi kadan, ta gama su am da tallakume su ko diyan maciji mai saurorin ba. Shi ta sauro kuma tana haka. Fir'auna ya ce Musa kamata kamata.
Allahu Akbar.
Wanga duka ina son ku gane an san sihiri ko ba san shi ba. Shi yasa malai ya ce tarihuhu, tarihin sihiri, sihiri na nan tun wannan zamani. Sannan kuma zamanin Annabi Sulaimana shi ma akwai wannan abin.
Dalilin da maluma suka ce an saukar da wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, bayan mutuwan Annabi Sulaiman sai wa'ansu shaytanai, mun gane ko, akwai riwayan da ke cewa bayan da Annabi Sulaiman ya rasu, bayan da Annabi Sulaiman ya rasu, akwai wayansu kayan sihiri da wasu miyagun ayyuka da Annabi Sulaiman ya baraka tara mai duka, ya ɓoye su, ya baraka binne su, saboda aikin boka, boka dan iska ne, dole a binne kayan shi baki da. Shi sa bayan rasuwa Annabi Sulaiman, shi wayansu Yahudawa da wayansu maluma suna gaya ma aljannu, na gaya ma mutane Annabi Sulaiman jagorancin da Annabi Sulaiman yayi da annabtakan da yayi. Wa asalna lahu aynal qitr wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha. Ai kun san ne Sulaiman na hawan iska ko? In ya ce iska zo, she ta zo, she ta zo. Annabi Sulaiman na zo, na za ka ce zani sha, she ta ce shike da sam'an wa ta'a ji da bi. Dama Allah ya ce mai iska, iska, duk abin da bawa na Sulaiman ke so ki mai. Shi sa Annabi Sulaiman da kanshi ya ce wa utina min kulli shay, cikin dukkanin abu da Allah ya yi nan duniya, Allah ya bani wani. Shi sa wurin ma ya ce ma Allah, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, ka min baiwa, ka azurta ni, ka bani sarauta, bayana wani ba zai taba yi ba. Manzo Allah ce wallahi in ba don akhi Sulaiman, in ba don da'awan Annabi Sulaiman dan wana ba, ya ce Allah ya bashi sarauta yayi abin da bayansa ba wanda ba zai yi ba, ya ce dashe na damko shedan, na kama shedan in daure shi, ku duka kuna kallon shi, yara na jifan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Annabi Sulaiman ya yi addu'a, ban son ni in roki Allah a take addu'a. Kai Annabi Muhammad, Allah kiyaye ka. Manzo Allah ba hasada. Mun gane ko? Muna ana fama a taushe juna. Yace tunda yayi abin ya zama falala gare shi, bar ya saura haka nan, ba zan yi abin da zan shiga gaban shi ba. Kai Allah ko ya ce ba kai ka nemi ba, ni kuma na dora ka gaban shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan mutuwar Annabi Sulaiman, sai suka yi da'awan cewa hawa kan iskan da Annabi Sulaiman ke yi, mun gane ko, sannan kuma da irin abin da Allah ya bashi iko na saurara maganan tururuwa da dabbobin nan baki da, suka ce sihiri Annabi Sulaiman yayi. Sihiri. Duk abin da Annabi Sulaiman, kun san abubuwan suna da ban mamaki. Yana iya da ya aika da Bilkis, ya ce idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Qalat ya ayyuha al-mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Nake ciki Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Sulaimana, Annabi Sulaiman da ya samu labarin Bilkis, duk da karfinta da sarautanta da ikon da Allah ya bata, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna yi wa rana sujjada koma bayan Allah. Ai bi ma'ana suna yi mahalittan Allah sujjada koma bayan Allah. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fi samawati wal ard. Ya ba zai ma Allah sujjada ba, zai ma halittan Allah sujjada. Shi Annabi Sulaiman ya ce to shikenan, ba damuwa, hudu hudu, tunda kai ka kawo saƙon, kai kuma zan aiki. Idhhab bi kitabi hadha, hudu hudu ga wasika, idhhab bi kitabi hadha, kai mata ka jiwo maganan da Annabi Sulaiman yayi da hudhudun nan, in ji malumma wa'annan ƴan iskan nan da aljannun nan suka ce duka sihiri ne. Ba gani ba shi da wanga magana fa, idhhab bi kitabi hadha fa alqi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Sun su kenan shi da suna suke fira. Tsuntsu, tsuntsu, tsuntsu. Kasa akwai bayin Allah ko? Wanga she wani wai cikin ababu ya zauna ya ce waliyai sun fi wa'anga daraja.
Cikin nan ababu wani ya faɗi, wani zindiki yayi wanga magana, wai waliyai sun fi annabawa. Ba annabin da Allah ya hore masa su suna magana yana ji. Kai duba, sun tsumma da Annabi Sulaimana ke neman shi bai gan shi ba. Annabi Sulaimana na neman sun me bai gan shi ba, yana ciki yayi haka, yayi haka, yayi haka, ya ce mali la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. Annabi Sulaiman ya ce ban damu da wanga duka ba, ya ce to gashi na biyu. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Na je na iska Bilkis tana da al'arshe, tana da kaza, ai kaza ne, ai kaza ne. Sai ya ce a hau mu abin duniyan wani bai damu mu. In dai hudu hudu wanga shine abin da yasa ban ganka ba, akwai problem. Yace akwai sako na biyu. Menene na biyu? Yace wajadtuha, itanna da qaumaha, da mutanenta, yasjuduna lishamsi, suna yi wa rana halittan Allah sujada koma bayan Allah. Yace eh, to inda nake son jiki, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Ma'anan magana na shine wanga duka abubuwan da ke gudana bai ba ku mamaki a ce mutum na magana da sunsu, wanga sunsu na wanga magana fa, ku ji magana da sunsu ke yi. To shine bayan mutu Annabi Sulaiman suka ce wanga duka sihiri ne. Wato ƙarfin da yayi sarauta da shi da ikon nan da mu'jizan nan wai duka sihiri ne, har suka nuna inda ma za a je a tona wannan sihirin. To inda aka tona wannan sihirorin da Annabi Sulaiman ya bi, sannan she suna yadawa da mutane cewa ai ƙarfin Annabi Sulaiman da mulkin Annabi Sulaiman da duk abin da Annabi Sulaiman ne wanda shine asirin. Insha Allah ce kariya ne. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman. Sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman. Sulaiman ba kafiri ba ne, abin da aka ce yayi nasiri nan kariya ne. Ashe duk wanda yayi aikin sihiri menene? Shi yasa Allah ce wa ma kafara Sulaiman. Duk abin da Annabi Sulaiman yayin nan na ya hau iska na iko ya damki, duba in Sulaiman aljani ya ga Sulaiman zuwa yana ya narke. Eh, kun san suna da ban tsoro, suna ba mutane tsoro. Annabi Sulaiman ya tona asirin su, su ba kowa ba ne. Kai, Annabi Sulaiman na iya daure aljani in yayi laifi a ladabtar da shi. Sai suka ce duka sihiri ne. Shi Allah ya ce duk abin da Annabi Sulaiman yayi annabtaka ne, manzantaka ne, mu'jiza ne, amma ba dan sihiri ba ne. Kan haka wa ma kafara Sulaiman. Sai Allah sai ya kamana tambaya Allah, to in Annabi Sulaiman bai kafirta ba, so su kafirta? Sai Allah ce walakin ash-shayatin kafaru, shaydanan su ne kafirai. Yu'allimuna an-nasa as-sihr, suna sanar da mutane me sihiri. To ka aka ya ku bayan Allah, sai Allah ya ce wama unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. To nan akwai magana, nan ne maganar yake. Wama kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirci ba, walakin ash-shayatin kafaru, su wannan shaydanu su suka yi kafirci. Yu'allimuna an-nasa sihir, suna yi ma mutane sihiri, suna sanar da mutane sihiri. Koyar da sihiri kafirci ne, domin yana yu'addi, yana kai mutum zuwa ga bautan wani koma bayan Allah. Bai yiwa mai sihiri ya zama dan sihiri shi ya kauce ma Allah, bai yi shi ya kauce ma Allah. Shi Allah ya ce walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Sai na Allah kuma ya kara wama unzila 'ala al-malakayn bi Babil Harut wa Marut. Ma menene mawqifin ma wurin i'rabi?
Ma akwai wanda suka ce ma nahiya ce, ma nahiya ce, wa ma unzila alal malakaini, ai bi ma'ana Allah bai saukar da wani abu zuwa ga wani mala'iku ba, bi ma'ana Allah bai saukar da wani sihiri ba. Tunda nahiya ce, ko ba ka ba? Na me kenan? Ma nafiya ce, ko ba ka ba? Shi yasa tana ma nafiya, tana kore cewa ba a saukar da sihiri ba. Shi yasa malumman da suka ce ma nan ga nafiya, bi ma'ana Allah bai saukar da wani sihiri ba. Wannan tafsirun min at-tafasir wa tafsir yaqul. Shi Usman suka ce la, ma nan ba nafiya ba ne, innama ma mausuliya. Ma mausuliya, in ma mausuliya ne, ai bi ma'ana wa ma unzila ala al-malakain, ai Ubangiji Allah subhanahu, in dai ma nan mausuliya ce, to lalle Ubangiji Allah ya saukar da mala'iku biyu suka koyar da mutane menene sihiri. Kun gane karatu? To wanne ne ra'ayi na gaskiya wanda ya fi inganta? Musamman za mu yi karatu, za mu zabi ra'ayin Imamul Albani. Imamul Albani da aka tambaye shi, ya Sheikh, aka ce malam, mutane na bayanin cewa an saukar da mala'iku biyu, mala'iku biyun nan Ubangiji Allah ya sanar da su sihiri, ya bar suka sauko da sihirin duniya. Wayansu kuma na cewa kama a'a, Allah bai saukar da wani ilimin sihiri daga sama ba. Wanne ne gaskiya? She malam ya ce alladhi yatarajja'u ladayya ana shakhsiyan, ya ce masayina Imamul Albani, wanda yafi inganta gare ni, ma huna laysat nafiya, man nan ba nafiya bace, ba ta kore ba a kawo sihiri ba. Suka ce malam, me kake nufi? Yace bal hiya mausuliya, man nan mausuliya ne. To malam, menene fassaranta in dai mausuliya ne? Yace fassaranta ne da sihiri yayyawa ya bayyana gari, ya sha ya bi ma'ana abu na iya bayyana, yayi shuhura, yayi shuhura, har mutane na ganin shine ma gaskiya, har mutane na ganin cewa da sihiri yayyawa, har mutane suka yi tunanin cewa kai, lalle ko Annabi Sulaiman dan sihiri ne. Kun gane? Ana iya a shawo kan mutum da karya har ya zama gaskiya wurin shi, amma ba don gaskiya ba ne. Yanzu barin gya ko darika karya ne, amma an shawo kan mutane suna ganin gaskiya ne, ko ba ka ba? Yanzu haka darika menene? Karya ne. Darika ba addini ba ne, ko ba ka ba? Amma ai bayani yanzu haka faɗin da na yi da hankali wani ya tashi ya kunduma min zagi ya kai 10 kan me? Kan karya. Bai yiwa a ce bayan kamar misali wa misali, abin da sa zan kawo muku ga misali don ku gane karatun da muke yi. Ana iya a gilla karya ya jima, ya jima, ya jima, ya jima har ya kusa zama gaskiya. Misali, ga babban karya da aka gilla. Shehu Tijjani ya ce bayan shekara 1000 da mutuwar manzon Allah, ya ga manzon Allah ƙiri da muzu, ya kazatan lamana matan, ya ga manzon Allah a farke, ga shi manzon Allah ya zo wurin shi Shehu Tijjani, ko ba ka ba? Aka ba su abin da ake ce mame irin zikirai da su salatul fatihin ga, domin salatul fati hanyoyin shi na nan daban-daban daban-daban daban. Shi yasa shi yanzu aka waye uban shi ba sani ba. Kamar yaro ne na unguwa, shi a ce wanga baban shi ne, shi a kuma ce wanga baban shi ne, a ce wanga baban shi ne, lafiya, domin umman nan ta buge game.
Allahu Akbar.
Kun gane? Ta shiga nan ta fita nan, ta shiga nan ta fita nan, har an ce na baban, ta ce to ni kuwa waye baban shi? Da Allah yanzu an shiga ɗakin karuwa, wani ya shiga ya fita, da safe wani ya shiga ya fita, wani ya shiga ya fita. To bayan wannan she karuwa ta haifu, waye uban jan karuwa? Ka gane? To shi salatul fati yanzu aka baban shi ba san shi ba. A ce baban shi ne mala'ika ya sauko daga sama ya kawo shi, ko a ce wurin Muhammad al-Bakri ne, wanda kuma ya ce ka zatin lamana mata, ƙarshe ma sha ce sai ne Ali, ƙarshe ma ka ce salatul fati cikin Qur'ani yake, malam ya fi da salatul fati. To wanne ne wanne? Kun gane ko? Shi yasa yanzu ya kamata a zo a yi DNA salatul fati a fi da baban shi, domin inda ya fito na da yawa. Bai yiwa yaro guda baba ni biyu ya yi. Sayyidina Ali baban shi ne, malaika Jibrilu baban shi, manzo Allah ya kuma kawo shi ya kazatar. To waye uban? To ya kamata a yi DNA shi ai me? To kaga yanzu haka salatul fati inda ya fito kenan.
Maganan ga ya ta tafiya, ya ta tafiya, har yanzu Afirka akwai wayansu da ake kiransu darikan Tijaniya. Kan wanga magana ba inda magana ya fara fa. Amma yanzu an muka muna muku magana ga wayansu na rayuwa da wanga karyan, za su mutu su je gaban Allah da wanga karyan. Shi yasa shan Ubangiji Allah ya turo Ahlus sunna wal jama'a, su da su auna da kitabu wa sunna, a rarrabe tsakanin gaskiya da karya, don duk wanda za shi gaban Allah, liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. In za ka gaban Allah ka san za ka ne an maka bayanin salatul fati, ka san mawkifi shi, ka kiyaye. Yanzu in ba don bayanan da aka yi ga wani bi ma da yanzu ka nina salatul fati, ko kai ma kana yi ko? Amma Allah ya aiko malumma Ahlus sunna wal jama'a daga kasa mai albarka, al-mamlakatul arabiyyatu saudiyya, suka koyar da mu, suka zo ana bayani, aka gano ashe salatul fati ba ta da masaya a cikin addini.
Allahu Akbar.
To shi yasa bai Allah, dalilin da yasa Ahlus sunna suka fara wa'azi, saboda yadda lamarin tarika ke tafiya nan, ba fara wa'azi a bayyana ga gaskiya da karya ba, mutane sun mutu kan me? Kan karya, suna tunanin shine gaskiya. Shi yasa ga inda karatun yake, yanzu zan kuma da ku kan karatu. Da sihirin ya bayyana, sihirin ya bayyana, sihiri yayyawa yayyawa yayyawa, shi Allah ya ce da Harun da Allah ya ce da me? Haruta da Maruta, ku sauka ku koyar da mutane sihiri, su gane ga sihiri ga mu'jiza. Na Annabi Sulaimana mu'jiza ne, wanda kuma shaidanai ke bayanin nan menene? Sihiri ne. Bi ma'ana araftu sharra la li sharr walakin li tawaqi, wa man lam ya'rif sharra min alkhair yaqa fihi. Araftu sharra la li sharr, na koyi sharri, na gane sharri ba don kulla makirci ba. Na koyi sharri, na gane yanda ake sharri, ba don yi sharri ba. Shi aka ce don me? Ya ce walakin litawaqqihi, na nemi sharri ne na gane shi saboda in ja jiki in bar shi. Ce wa man lam ya'rif al-sharra min al-khair, wanda bai san sharri game da alkhairi ba, yaqa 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 fihi. In baka iya bambanta tsakanin gaskiya da karya, ka bulla cikin karya. Kun ga wannan karatun? Shi yasa da Allah ya aiko Haruta da Maruta suna koyar da mutane me? Sihiri, ba don su zama masu sihiri ba, a bambanta tsakanin me? Gaskiya da karya. Shi yasa malam zaka ga cikin karatun nan sai ka ji suna cewa kaman nan Ubangiji Allah na bayani, wama unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut, ko wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Yasa inda su koyar da mutum sihirin, su ce wanga mu da kake ganin ga ilimin da za mu koyar da kan ga ilimi ne na fitina, bi ma'ana ibtila'un wa ikhtibar. Yasa mun koyar da kai ne, na koya maka, kai ma na koya maka, kai ma na koya maka, kuma na koyar da ku, ku je ku gaya da mutane ga sihiri, sa'annan kuma ga mu'jizan Annabi Sulaiman. Shi yasa ba an koyar da su sihiri don su yi sihiri ba ne, an koyar da su sihiri ne domin su yi wa'azi, su bayyana da mutane sihiri aikin banza ne, na Annabi Sulaiman manzantaka ne da mu'jiza. Ko gane ma'anar karatu? Shi yasa wa ma unzila alal malakaini na mu je kan nafiya ne ko dai kuma mu je kan me? Mausula. Wane kuka zabi? Ma mausuliya. An saukar da sihiri. Yanzu dan Allah zan tambaye ku, da muka je jami'a ai mun koyi hadisai da ake kiransu, akwai hadith sahih, akwai hasan, ko sahihin ma kamar iri biyu ne, sahihun li ghairihi wa sahihun li dhatihi. Akwai hasanun li ghairihi wa hasanun li dhatihi. Sannan ad-da'if kuma yanqasimu ila qismain, ad-da'if alladhi yanjabir wal ladhi la yanjabir. Sannan kuma akwai mawdu'i. To in ka je jami'a an koyar da kai hadisai ingatattu, sannan kuma a koyar da kai hadisai gurbatattu. Lafiya me zai da gurbataccen? Ana koyar da kai gurbataccen ne saboda gaban ka gan shi ka gane gurbataccen hadisi ne. Inda ba koyar da mu hadisi yanda ake gane gurbataccen hadisi ba, ya zan yi an ji hadisi da'ifin gane? Ayin ba don mun koyu mun gane hadisin da'if da mawdu' ba, wallahi da an dari kan gashe sun ci sallah da mu. Shi yasa mun je mun koyu ne da sun ja hadisi shan kariya kake. Lafiya ce hadisin ka na maudu'i ne.
Manzon Allah ranar da aka haife shi an yi kaza. Duk hadisai da kake ji wai ranar da aka haifi manzon Allah abu kaza yayi, abu kaza yayi, waye faɗi wannan abin? Muna da kuma hanyoyi da muke gane hadisin karya ne. Mun gane ko ana iya duba almajirin hadisi sosai, Dr. Sani, Allah ya kiyaye shi. Babban malamin mu kenan kuma senior mu kenan kulliyatul hadis. Da muna jarrabawa suke invigilating. Ana koya maka akwai abin da ake kiransa ilmu takhrij, sannan kuma akwai aljarh wa ta'dil. Kun gane wannan karatun? Ka shiga kai wannan karatun na ya so she ka iya da an ce duba da an ce hadisi kaza, ana iya almajirin hadisi kwararre sosai bai san hadisi ba, amma ka bashi gabobi 10, in ka bashi guda kurun ya iya da gudan zai ballo 10 duka. In ya ballo ya kare, sannan ya shiga nan, ya san inda zai fara, zai fara ne da Bukhari, Muslim, haka zai ta zuwa yana tafiya yana tafiya, ya zo ya kai kan masanid, ya shiga cikin sunan, yana ya balle hadisi ne, ya balle hadisi ne, ya balle hadisi ne. In ya ballo hadisin ya kare, she ya zo da rijalin kuma. In ya fito da rijalin ya kare, she ya zo ya auna su, ya ajiye su cikin ma'auni. Malumman jarh wa ta'dil me suka faɗi? Ire-iren su Yahya ibn Ma'in, imamul jarh wa ta'dil, ire-iren su Abdullah ibn al-Madini, ire-iren su Ishaq ibn Rahoya, ire-iren su Ibn Daqiq al-Eid. Wayan ga malumman ga sai a zo a tattance ire-iren su Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, sai su zo a ce me malumman jarh wa ta'dil suka faɗi, ire-iren su Imam Nasa'i, ire-iren su Imam Tirmidhi, ire-iren su Imam Bukhari. Malumman jarh wa ta'dil ma sun kasu kashi uku ne. Akwai tabaka na mutashaddidun, akwai tabaka na mutawassitun, akwai tabaka na mutasahilin. Wanga duka bayan Allah zaka koyi ne, sai ka auna yan mutashaddidun nan suwaye, mutawassitun nan suwaye, sannan mutasahilun nan suwaye. In an zo mutashaddidun, an zafi, Yahya ibn Ma'in, in ba sauƙi dan zafi ne. In an zo mutawassitun, Ahmad bin Hanbal, Imam al-Bukhari. In an zo wurin mutasahilun, irin su Ibn Hibban. Shi sa kowane malami da maganan da ya kan hadisi na nuna maka matsayin wannan hadisi. Akwai lokacin da mutashaddid yayi magana ba karɓa, shi an ji magana wurin mutawassit, wannan mutawassitul hal. Sannan akwai min tabaqatil mutawassitin. Akwai lokacin da ire-iren su Ibn Hibban suna iya suka yi magana kan wani hadisi ba karɓa, saboda dama mutasahili ne. Kun gane? Wanga duka karatun ana yi ne, dalilin ne yasa da mu shiga jami'a ai shekara 4 ana wanga karatun, don mun dawo gida in an samu irin masu wake-wake na yan waƙa waƙa babun nan, kaga shi bai sa hadisi ba dan waƙa ne, da ya ja hadisi ne shi a kawo malam an ce kaza kaza, she mu auna, she mu ce karya yake yi. Lafiya, ga dalili kaza, ga dalili kaza, kaka hadisin maudu'i ne. In an ce maudu'i an gilla karya. Wanga ilimin ga in ka yi shi ka gane shi sosai, da an ja hadisin ba za ka sani ba. She ba yanzu haka an yadda an ja hadisi, maluma hadisi na kallo na, talibai kuma na saurara. Ana iya a ja hadisi ba sha maka bayani ba, ka san karya ne. A ce malam Jakabi ce ban zuwa bincika wan karya ne. Lafiya, saboda akwai waɗansu abubuwa da ke tabbatar da mene karya ne. Misali zan ba ku wani hadisi guda. Shi'a suna da wani hadisi, suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in yayi kewan gidan aljanna, in manzo Allah yayi kewan gidan aljanna, yana zuwa ne ya rungumi Fatima. Kun gane ka yanda mahaifi ke runguman yarsa. Ai kun sani, ai kun mahaifi da suna da yanda kuke kama yaran ku, kun gane ko? She ya shaki Fatima ya ce wallahi ishtaqtu ila aljanna. Lafiya, she suka ce Fatima ita ce gidan aljanna, kanshin aljanna ke. She muka ce lafiya, suka ce dalili ko shine da manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj, da manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj ya shiga aljanna, she ya ga apple, she ya ci apple. Da ya ci apple she ya zo duniya. Da ya zo duniya, kaga abinci kun kaci, wai abincin yana zama wani abubuwa cikin jikinka, wani ya je boli, wani ya zama fitsari, wani ya zama maniyi. Wai wannan apple nan manzo Allah sha'awan da ya kama shi, she yayi jima'i da Khadija. Wannan apple nan shi ya zama wannan maniyin nan aka haifi Nana Fatima. Shi yasa apple gidan aljanna shi aka process aka haifi wa Fatima. Shi yasa in manzo Allah yayi kewan aljanna Fatima kenan. Kaga magana yayi daɗi ko? To ne shi mu tambaya, shi mu ce to ba damuwa.
Yanzu abin da za mu gane hadisin gaskiya ne ko karya ne shine, yaushe ya je Isra wal Mi'raj, yaushe aka haife ta?
Dole. Hujja.
Ko she mu ce a duba hadisi, ya ce a ba she mun duba ba, za mu ka tambaya yaushe manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj, yaushe ya je? Shekaran hijira, shekaran da aka aiko manzo Allah, ina jin kama as-sana al-khamisa kenan ko sana manzo Allah ya je al-Isra wal Mi'raj ya dawo. Kan manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj ya dawo, an to haifi Fatima. Kan ya je Isra wal Mi'raj ya zo, Fatima tana duniya. Shi yasa da ya je zo nan an haifi sabuwa ne ko ita ne? To kaga daga nan shi ka gane me? Kariya ne. Na biyu, da hadisin da ga na kariya da aka gane kariya ne karara. Wai ba inna safinata Nuh, jirgin annabi Nuh da yayi yawo duniya, majriha wa mursahan, yayi yawo duniya ya kare. To da dai zo ya saya Makka, ya zo ya saya. Kuma da ya kai Makka, shan da yayi tawafi, jirgin yayi tawafi, yayi tawafi guda bakwai, kamar yadda ya zo alazai ke tawafi. Jirgin annabi Nuh nan da yayi tawafi, ka gane wani nan bai baka mamaki don jirgi ya je ko muko. To ga inda zai baka mamaki, da ya kare tawafin she zo makama Ibrahim, she ya raka a biyu wurin jirgin annabi Nuh. Da ya raka a biyu sannan ya saya, kowa ya fito. Allahu akbar. Yanzu ina son ku ku zama almajiran hadisai. Da me za ku kama wanga hadisin karya? Da me? Nafila ya kai nafila? Bai nafila, me yasa? Ai ikon Allah, Allah na yi barkoyi kai, Allah yasa kake nafila, jirgin ma yayi nafila. Eh, ya kamata ina bana ka bi aiki sosai ba kai ka gafa hadisi. Na'am. Makam Ibrahim, in ji wani wai da makam Ibrahim zai kama karyan. To kai muje. Me yasa ba makam Ibrahim ne? Ai akwai makam Ibrahim. To me yasa kace da makam Ibrahim? Allahu akbar. Wani ya ce mun kama hadisin nan karya da makam Ibrahim. Yanzu tambaye ku, akwai makam Ibrahim ko ba makam Ibrahim? She malam ya ce a abin da malam Anas nake son ka gane shine, Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, wa ya fara zuwa? Ba Annabi Nuhu ya fara zuwa ba? Ai Annabi Ibrahim shan da shi ya zo inda ya saya ya gina Kaaba, ake kira wurin makam Ibrahim. To ya za yi tun bai zo ba ai makam Ibrahim? To kaga hadisin karya ne. Shi yasa araftu sharra la li sharr walakin litawqihi, wa man lam ya'rif ash-sharra min al-khairi yaqa fihi. Kun gane karatu? To shi yasa ana gane ana zuwa ayi wani yanzu haka ba laifi ba ne musulmi ya je koyi ilimin law. Laifi ne ko laifi ko ba laifi ba ne? Ba laifi ba ne. Ya kamata ya je gane sharrin da ke ciki don ya zo ran da aka kama musulmai ya shiga ya buge dus ya ƙara mutuncin su baki ɗaya da karyar da ke ciki. Kun gane wannan karatun? Shi yasa kana iya ka koyi wani ilimi, mugun ilimi ne, amma ba don ka yi aiki da shi ba, don ka sare kanka. Ko ba haka ba? Ko ba kare ba sare kai. Yanzu na Allah ba kana zuwa ka je in ka zo ka gane kaman kana don Allah, wace son ya je ya yi lab da yana da ciwo? Wace son a ja jini shi da gana ciwo? Amma kana jan jinin ne in ka gane ciwon na ciki don kai me? In ba ciwo kuma she kai me? She ka kiyaye. Shi yasa ma'anan karatun duka shine, abin da nake son faɗi muku duka shine, wa ma unzila ala almalakaini bi Babil Haruta wa Marut. Sannan ya ce me? Wa ma yu'allimani min ahadin. Domin zai ba wani mamaki ya ce ya Allah zai aiko mala'iku biyu suna sanar da mutane sihiri. Eh, kariya yayi yawa ne har aka mai da ilimin annabawa ma sihiri. Shi Allah ce to aje a koyar da mutane sihiri. In suka koyu da an fara bayani sai ce a'a, na annabawan mu'jiza ne, ni na san sihiri, wanga naku sihiri ne. Domin in baka san abu ban, in an zo da shi baka ganewa. Shi yasa ake son duba Ahlus sunna duka, Ahlus sunna duka, in ka iya kaka saurari karatu wurin malamin bid'a, saurari wurin dan sunna kawai ya kare. Domin kun sami ne sai nake faɗi muku, kai baka da ke da kai da ku Baka da ilimin da zaka bambance karya da gaskiya wurin shi. Ko da kana da shi? Kana da shi. Ba fannin ka ba ne. Baka yi karatun ba. Baka san nahu ba. Baka san luga ba. Baka san hadisi ba. Baka san tauhidi ba. Baka san usulul fiqh. Baka san fiqh ba. Baka san hadith ba. Baka san abin ga aqida ba. Shi yasa in malamin bid'a na karatu, kai da baka sani ba, ya kaje kana saurara, ya zaka ka bambance? Wanda zai iya ne shine da malami da talibi, su za su iya saurara su bambance liyamiz al-khabith min at-tayyib. Amma anta falaysa laka imkaniya. Tunda kai ba malami ba ne, bai yiwa kana sauraron yan bid'a. Shi ke sa kaga wani ya kawo ka, assalamu alaikum, wallahi malam, wallahi malamin bid'a ga bai na da shi wani ma ya faɗi wani abu kaza, wai take saurare shi? Akidin kuma daban. Kuma wallahi sun fito fili sun nuna yanda suke, ko ba ka ba? Yanzu da Allah wanda ya ce kamar salatul fati ya sere salati ibrahimiya, shi jahili ya kamata ya saurare ga mutum? Wa ya kamata ya saurare shi? Mai ilimi, don ya zo ya fatattake karya ya tabbatar da gaskiya. Shi yasa in maluman sunna su riga sun gaya miki ko su riga sun gaya maka ga dan bid'a, ga dan sunna, bidan sunna, ƙyale dan bid'a, dan bid'an ƙyale shi ma mutane biyu, maluma da almajirai. Hatta ma almajiran ma ba kowa ke iya bambanta, domin wani dan bid'an nan shaidani ne, babban shaidani ne, Maradona ne cikin shegantaka. Sai sa in malami, in almajiri bai da ƙarfi, shi ya maka Maradona, shi ya donanka, billahi alazim. Kamar shi professor Nigerian nan, ka gani, shi ga wayan suna cewa wallahi malam ni dan sunna ne, amma me dan bid'a ne kawai. Abin da yasa yake burge ka don kai jahili ne, shi yasa ya zo maka Maradona, she ya ciza, she me, she ya fura. Amma talibai da malumma Ahlus sunna duka sun san dan bid'a ne, kuma sun san sharri ke tare da shi, ba alkhairi. Ko ne dan Allah ga Dr. Isa Pantami, ko baka? Sannan ga Dr. Sani, ko baka ba? Ga Dr. Idris, ko baka ba? Ga su Malami Daurawa, ga su Malam Gadon Kaya, ko baka ba? Sannan ka zo ganga, ga su Haji Umar na karatu kullum, ko baka ba? Ana karatu tuka ko me kake nema wuri ɗan bid'a? Me kake nema? Me kake nema? Leke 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 da kake ganin ga shi ke sa wani ya makance. Don da kai haka, kai haka, da kai shakka zo ni idon ka baka kowa.
Allahu Akbar.
Wa ma unzila ala almalakaini bi Babil Haruta wa Maruta. Wanga shi yasa mun gane dalilan da yasa Allah ya aiko mala'ikun ba haka. Shi yasa ba shi mun shiga diwa ba. Tafsirin ya shiga ko bai shiga ba? To Allah ya sa mu gane inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Shi yasa yanzu mun gama da wannan kenan, ko ba ka ba? She mu je kan hal sihiru haqiqatun am khayal. Ustaz, ja mu je.
هل السحر حقيقة أم خيال؟
Mane ce hal sihiru. Yanzu yau za mu shiga wani karatu mai mahimmanci. Mun kare wani babi, za mu shiga wani babi. Shi sihiri, wanga babban magana ne. Sihiri yana nan ko a'a ba shi na khayal ne? Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Yana nan ko ba shi? Haka ne ko ba haka ba ne? Haqiqatun, yana da hakika, yana iya tasiri ko a'a ana da faɗi ne bai tasiri? Kun gane? Sihiri yana tasiri ko bai tasiri? Karatu muke. Ko wahami zalla ne? Akwai wanda ba su yadda ba sihiri na tasiri. Akwai wanda suka ce a hakika ne yana tasiri. Akwai wanda suka ce bai tasiri. Akwai wanda suka ce yana tasiri. Sai sa ka samu wani, akwai wani ɗaya daga cikin malumma, ban ma isharar da za ku gane shi. Shi akidan shi ne ba maye, ba sihiri, ba komi, karya ne. Shi bai yadda ba. Ke gana ce malam ba maye. Ka gane? Yanzu abin tambayan shin akwai maita ko ba maita? Akwai maita. Amma in ustazancin yayi yawa, ka gane, in hamasan yayi yawa, ba maye, Akwai maye bai iya cutar shi da izinin Allah.
Allahu Akbar.
Akwai kambun baka bai iya cutar shi da izinin Allah. Akwai sihiri bai maka komi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah.
إلا بإذن الله.
Shi yasa yau za mu gane yana nan ko ba shi. Ba wai kuma an ce yana nan shikenan, to wallahi an ce yana nan wo, a shafin ba wasa ba ne. A'a, kai kuma akwai magana kanka. Akwai da sun rudu. Wallahi matan unguwanmu gafa mayya ne o. Mayya ne. Ya ce ajiya ba za ki bar mu bin gwan. Ya ce ni ban biyu, mu sake hanya. To ajiya lafiya, matan nan baka matan nan mayya ne. Ce ga wani mai sayar da koko cikin gonku. Shikenan tun ba haife ba take sayar da kokon ta. Amma har haifi mutum ya ce mai kokon na mayya ne. Lafiya wai ƙarƙashin kurfotun ta na baka ga akwai wani dusi ya jima yana wurin ba. Duba magana da nake yin ga ba wani unguwan da ba samu ta tsoho an sa mata maita ba. Balle manya-manyan budurin nan da manya-manyan matan mu nan sun sa tsofaffi. Shi yasa shi ga ita ma da ta girma ta yi fitina sha sa mata mayya. Ko kuma cikin gida sha duba baba ni mai zafi, baba ni irin masu zafin nan, baba nan ko ku rage zafi. Kun gane? Baba ni irin ko za akwai baba ni tana da zafi, sha ce mayya ne. Ko wani problem ne sha ce ita ne, alhalin ko wallahi da za a duba imanin ta ma ya fi wani limamin gidan. An sa da mutane maita, aka sa da mutane maitan nana, amma an sa ma mutane maitan kan kariya. To amma wani ya tambaya mana yake a gano gaskiyan abin, karatu shi ya zo. In muka ba ku ga ka'idan ban da shi ba wani ka'idan da ake gane maita. Bai yiwa don kai ka firgita shikenan kowa ya zama mai. Wani shi rudadde ne, kun gane? Wani firgitacce ne. Saboda shi firgitan shi kowa maye ne. Kun gane?
Na'am.
Wani abu ya same shi cikin rayuwar shi. To abin da ya same shi cikin rayuwar shi nan, she su shiga gida ke suna fira, she su sama wata cikin gidan. She a duba wanda ba ta yawan dariya, ko kuma cikin dare duka ta fito ta je ta biya buƙatar ta ta zo. She ce ciwon yariya ga ita ne. To duka wallahi ran tashin kiyama akwai magana. Wallahi, wallahi.
Kai.
Ni ba masu daɗin kai duniya kamar wanda ake sa musu magana duniya. Ma wanda ake yawan sa muku magana, albishirin ku ranar tashin kiyama.
Allahu Akbar.
Wanda ake kulla muku sharri, albishirin ku ranar tashin kiyama. Wanda ake gulman ku, balle wanda ake zagi. Kaga kamar mun ga malam. Duba, ni ina ganin kuma shi ga layi layi da yawa ƙofar mutane.
Sosai.
Ko da layi layi. Da na gama layi da shanje layin ga.
Kwarai kuwa.
Da na gama layi da shanje layin ga. Don akwai wanda ya min kariya, akwai wanda ya ci min mutunci, akwai wanda ya min gulma, akwai wanda ya min kazafi, akwai wanda ya duka na layi.
Dole.
Da na gama nan, da na karɓi kwandon shan koma nan, shan koma, kana sai kan ina baka haushi amma na zo karɓa.
Dole baye. Allahu Akbar.
Ina baka haushi amma ne na zo karɓa domin wannan ranan nan la zulma al-yawm, rana ne ba zalunci ba, kuma shi ba ne, kuma shi ba gaskiya.
Ka baye. Sam. Fas.
Kiyama akwai me?
Gaskiya.
La zulma al-yawm. Kuma shi ne a ce wai 30 na gaban 36.
Eh, wallahi.
Eh Allah.
Shi kuma shi kuma mutane suka wanga abin.
Sise.
Shi yasa duk wanda ake samu magana, wanda ake zagi, wanda kullum an zage shi, wanda kullum an ci mai mutunci, shi ina muku kaman bai da sa'a, mai sa'a kenan. Malumman salaf, malumman salaf, ina jin taliban da ke tare da ni duka kun sani, ina jin kamar Sufyan al-Thawri ne, yana daga cikin wanda in aka zage shi ko aka ci mutuncinsa ko ya ji an yi gulma ya tabbatar kai kai ba yana fushi da kai ba ne.
Na'am.
Yana a Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad, barakallahu fikum, Fudail ibn Iyad malamin salaf ne. Fudail ibn Iyad ga da zan koro muku tarihi shi ba ku mamaki. Da babban barawo ne,
Wayyo Allah.
wallahi babban jugunu ne. Duba,
Sise.
da babban barawo ne. Duba, ana iya yaro bai jin magana, in yaro bai jin magana ce kai bari, bai bari, yi kwana. Irin yara ba wanda ba su kwana a buga ƙarfe 10, 12 ba su yi kwana ba, sha ce kai baka kwana. Fudail na zuwa sha ce muna kwanta. Sunan shi kur na razana mutane. An ce rana ɗaya Zai sallake wani gida ya je ya sata. Domin shi yana shigo yana zaɓen gida, ya shigo ya sata wuce tafiyar shi. Zai sallake shi ya ji wani na sallan dare.
Allahu Akbar.
Me wanda za mai satan na sallan dare, yana qiyamul layl. Yana karanta alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Yana kan fence ya ji, ko Balarabe ne ya san aya, ya ce kai, ya ce lokaci ya kai, yau na bar sata.
Allahu Akbar.
Ya komo ya shiga yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, babban barawo ya zama babban malamin hadisi.
Allahu Akbar.
Inda ba kuskure ba, Fudail ibn Iyad. Dalilin abin ga dalilin wato tubansa kenan. Akwai wani littafi da ake kawo a Tawabi, da ga kowa da yanda aka yi tuba, kowa na da point of abin ga return shi. Yasa an yi kaga wata babban karuwa cikin Aboabo, a wayi gari ita ke ma mata Aboabo tafsiri. Amma na dariya, bai yadda ba. Amma yana dariya da na fari, yana dariya, shi bai yadda ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ko ba ka ba? Manya manyan maluman da ke karatun an kaje kaje abin da wani ya ji, ai ba wasa ba ne. Ko ba ka ba? Amma yau an zama Alaramma. Ko dai shi yasa yan bid'a shi kaji mun san shi jiya, eh jiya ne a da, a da, amma yanzu ni almajiri ne.
Allahu Akbar.
Eh, mun san shi, kai ma na san kai. Kai ba kai na sani, shehun ka ma na san shi. A'a, inda wallahi ka gan ba don mun sha tarbiya ba, yanda suke diban albarka da mu zauna mu yi karatun diban albarka, wallahi tallahi billahi akwai maluma da wasu a cikin kuma shi.
Sama.
Amma mu ba muna wannan tarbiyyar ba.
Kwarai.
Duba maganar nan, yadda kuka san maganar mu haka muka san naku. Ni na haddace yana nan.
Sise.
Ba wani babban malami wani darika cikin kuma shi da ni ban san maganar shi ba. Ni Anas na sani.
Dole.
Araftu sharra la li sharr. Ana iya wani ma illan shi mu ke hanawa kai magana illan.
Kwarai.
Mu buɗe wuta ce ka kare wannan magana, ba bi da kawo mu kenan ba. Muna da'awa ne, ba mutuncin mutane kawo mu ba. Shi yasa Allah kare mu baki ɗaya.
Amin.
Alam ya'ni lil ladina amanu. Fudail ibn Iyad, an ci zage shi, aka ci mutuncinsa, shi ya je kasuwa yayi saye saye, sai nama pound 10, kilo 10, ya sai tomatoes. In kai wasa ma naman ma rago dai sai yayi saye saye, yana gaba, yana gaba, sai na baya, shi ya zo ya buga kofan ka. Lafiya? Shi ce jiya na samu labari bezin kunan kun yi zagi sosai. Kun san bezin almajirai, ana sha tayi ana zagi, amma ba duka ba, wa'ansu. Akwai wurin sha tayin nan dewa wurin zagi ne, kiyama ba kyau. Eh, ga Salim ya ce ƙwarai. Talibai fa gulman su yafi matan da suka ga hadurin buki. Talibai wallahi sun fi ban tsoro da kowa. Kuma zai maka magana na bin sai ya fi ban tsoro, shi yana maka kaman malami ne, maganar gaskiya yake, karya ne. Ga hasada, har hasada mana jin haushin su, domin sun overtake shi.
Sise.
Fudail ibn Iyad abin da yake yi ne, shi ya zo ya buga kofanka, shi ce jiya na ji bezin nan kai ka zage ni sosai. Ah, ya ce a ka ba wani ba na zo fada ba ne, na zo godiya ne da ka doki ladan ka ka bani gobe kiyama wurin Allah. Shi sa na kawo maka sesi, ce wuce. Wanga ya yafe maka kenan, ba yafiya gaba Allah za ja. Shi yasa in ana zagi ku bar me, domin in kan rama shi ke an magana ya kare. Amma ni ku jin na rama, ni ban rama ba, ni ban rama ba. Amma abin da na sani ne, ban taba roƙon Allah ba. Wallahi ba abin da nake jin daɗin rayuwa na ya kai addu'a. Wallahi wanda suka cutar da ni na musu addu'a, ko ba su fito sun faɗi ba, sun san abin da ke samun su. Sauran kuwa mun je gaban Allah.
Insha Allah.
Akwai wannan su yi mun yafe, akwai wanda kullun na gaya muku ya min cin mutuncin da she mun kai gaban Allah. Eh, haƙƙi na ne, gaban Allah zan karɓi insha Allah.
Insha Allah.
She dai kawai zai ce Anas yafe ni, amma mun tsaya gaban me? Gaban Allah ranar tashi. Ko da wannan kurun zan karɓi, wallahi she na karɓi. Ina gani ma na gwamnati an yafe da Fir'auna da shi.
Akwai su wallahi tatattun iska ne wallahi. Tun da banyan rama shai me shin dokin bawa dokin bawa. Shi yasa duk wanda ya cuce ka kana da zabi. In aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Akwai wanda kuma sun muna ba mu sani ba, sai mun je gaban Allah, Allah zai ballo su. Wani muna tare ma yake cutar da mu, wani duk cutar da ake madawara hadisi shine yauma
تبلى السرائر.
A bayan Allah babu shakka yau za mu gane shi sihiri hakika ne ko khayal. Kun gane wannan karatu? Shi yasa Ustaz za mu je layin farko.
السحر له حقيقة واقعة.
Allahu akbar. Mala ya ce sihiri lahu haqiqatun waqi'atun. Mala ya ce sihiri hakika ne, tabbatacce ne. Eh, akwai sihiri ko sosai, akwai sihiri, ana sihiri yayi tasiri. Kai mala ya ce ba yana tasiri, yayi tasiri har mai yake yi Ustaz?
فقد يفرق بين الزوجين.
Yana iya wani lokacin a yi sihiri ma mata da miji ya raba su. Eh, mata da miji fa suna zaman lafiya, a yi shige-shige, mai shige-shigen ya kai ya kawo, a yi shaidanci, a yi shaidanci. Wani lokacin fa sihiri boka ya raba aure. Shi yasa auratayya da yawa boka ke raba su. Shi ce faqad yufarriqu bayna az-zawjayn. Yana ana iya kai saye matanka ta fara jin haushinka, kai saye namiji fara jin haushin matansa. Akwai maganar da aka kama, ya ce ma wata ta kame magana ta ce malam an daura aure fa mijina kada dai a daura aure, ana gama daura aure ta ce malam ina lura da shi na ga alama yanzu ba soyayya, ba wai an yi sati ɗaya ko sati biyu, gaba ɗaya ba soyayya. In ta gaishe shi bai ansawa, ba magana. Mata malam mun zauna mu yi awa 10 kowa bai ce mu kowa wani abu. Ana iya wannan abin nan in ma akwai dalili na gaske, bi ma'ana akwai waɗanda an daura musu aure ba suna so ba ne, an zalunce su. Kun gane, ana yi ma namiji, ana yi mama, ana iya a yi ma namiji, ana kuma ana iya a yi ma mace. Akwai wanda suna son juna amma da su yi auren, domin kun ga ana iya kaman zango da muka sani ga wa'ansu suna hassadan auren wa'ansu. Kuma ana iya auren da ake hassadan shi nan ba kuɗi ciki fa, ba kuɗi ciki, soyayya da ƙauna da jin kai kurun shi ka ga baki wannan rawa ya yake tausaya mata.
Kai kai kai.
Shi kenan da sassafe shi ya ce muku salamu alaikum wa alaikum, wallahi gobe da safe zan je kauye. To Alhaji she ka zo, wanda kai da dai maka sirri ma kai zaka bashi kuɗin mota, baka sani ba. Ya doki mota no, ya doki hanyar wanci. Shi ba wanci ba, shi ba ta cima ba, tsakiyar wanci da ta cima. Aje a buga, a buga, a buga, a buga, a buga, a buga, kan ya komo gida. In Allah ya bar sihirin ya yi ya yi tasiri, ya zo ya iske matan ta sha duka malam nan ya tashi ce kai limanin ya faɗi faqad yufarriqu bayna zawjayn.
بين الزوجين.
Ko a wayi gare ce duba ban son ta, aka ce lafiya, ce ban so ne kawai, ta gidanku, je gidanku. Ko kuma ta ce ban son shi, ba nasihan da zai, ban son shi, ban yi. Ba ke kika kawo shi, ce ni na kawo shi ko ban yi. Ba kai ka ce kana son ta, ya ce eh ni na ce ina son ta, bakin kuma ya ce bai so. Lafiya ba shi ba ne sihiri. Faqad yufarriqu To wani ya ce malam ku wani sunna ke wanga magana, eh da me?
بين الزوجين.
Da ayan Qur'ani. Menene ayan?
بإذن
Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Daga cikin sihirin nan akwai sihirin da ake koyo. Wannan sihirin nan musamman aikin wannan sihirin nan raba tsakanin mace da me? Ke sa kaga malam, kaga Ahlus sunna yayi magana she kawo me? She kawo dalili. Sannan she malam ya ce me? Zai ci gaba. She sa ga Allah sihiri kan ayan yana tasiri ko bai tasiri? Yana tasiri. Ustaz ja mu je.
وله تأثير في إيلام الجسد.
Yana da tasiri, ana iya maka sihiri. Ku buɗe kunni ku kuji ni da ku duka. Ana iya maka sihiri Fi ilamil jasad, yayi tasiri har ya baka ciwo. Akwai sihirin da ake yi a ba mutum kansa, akwai kansan da sihiri ne. Akwai hepatitis B sihiri ne, akwai kidney, ciwon kidney sihiri ne, akwai ciwon hanta sihiri ne. Ilamil jasad, za a yi ne aljani ya zo ya sa maka ciwo. Ka ku ji tsoro. Allah ce wa ma hum bidarina bihi illa me shi sakuwar hankalinku ya je wurin. Sannan ilamil jasad, sannan me kuma?
وإتلافه بالمرض أو الموت.
Al-itlafu al-ifsad, al-itlaf al-ifsad, ay bi ma'ana wa ifsad, an ce itlafun ifsadun wa halakun wa ifna. Ana iya diba mana ce wa itlafuhu, ayi sihiri ya bata jikinka da ciwo, kamar da na faɗi muku. Ana iya a jefa ma wani kansa, a jefa ma wani, a yi sihiri a sa ma mutum stroke. Sai sa akwai da yawa kaga shi yana kwance, stroke ya kama shi, sihiri ne. Akwai wanda na sani, kada yi kuskure, ina yi kuskure Allah ka yafe ni. Stroke ya kama shi, Sheikh Tawfik ya baraka ja ka mai karatu, aka yi karatu, ana rukiya, ana rukiya, ana rukiya, ka kara rukiya stroke ya gudu.
Allahu Akbar.
Ka kara rukiya me? Stroke ya gudu. Lafiya, ashe shaidanai suka kawo stroke. Da ayoyin Qur'ani suka yi, ashe suka gudu. Shemala ya ce lahu ta'thiru fi ilamil jasad wa itlafi ko wa fi itlafi bil marad. Ikon Allah. Na ƙarshen shi ke da ban tsoro, Ustaz, ko me?
أو الموت.
Ana iya ma a yi sihirin ya kashe ka.
Muna.
Ilamul jasad, fi ilamil jasad, ko kuma ce ilamul jasad, itlafuhu aw me? A itlafuhu bil marad aw me kuma?
أو الموت.
Maut. Ana iya yawo fa, ba zuku ba ne, gida ne, hasada, wata ta je ta yi sihiri ta zukantar da ‘yar danwanta. Yaro ya fara sata, ai kulle-kulle, shaidanai suka sa mai sata. To kun sa abin da ke bar abin yayi, abin ke bar abin yayi wari. Eh, an sa ma yara irin wanga mummunan illa. She kai da abin ya same ka, in baka san Allah ba, she kai ma ka je wurin mai sihiri daban. Ko gane ko? Sihiri plus sihiri, mutuwa. Amma da abin ya same ka haka, ana zuwa hospital, sannan kuma ana rukiya, ana zuwa hospital. Sheikh Tawfik, Allah ji kansa.
Amin.
Wallahi yayi wayansu maganganu lokacin da yake sa mu muna zuwa mu yi karatu da mu da su Alhassan da Hussein da su Malam Najib, yana sa mu je muna rukiya. Akwai wani ana yayi rukiyan, ayi rukiyan, she Sheikh ya ce to ba damuwa, ku za a ringa muku rukiya, gobe ko ku je hospital. Bi ma'ana ana jiyan hospital kuma ana rukiya. In na hospital ne kaga magani kenan, in na rukiya ne kuma shehi wannan kawai maganin sa.
Allahu Akbar.
Malam ya ce walahu ta'thiru fi ilamil jasad wa itlafihi bil marad aw al maut. Sai malam ya ce wa qad
وقد يؤثر على نفسية المسحور.
Yana iya shi wanda aka yi masihirin nan ya mai mugun tasiri, a maka sihiri ya maka mugun tasiri, ka shiga cikin wani mummunan hali. Na'am.
كل ذلك.
Amma malam ya ce dukkan gada nake bayanin gawo, Dukkan gada nake bayanin gawo, dukkan gada nake bayanin ga, bi iznillah, da izinin Allah.
Bi idhnillah.
Allahu Akbar.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Ba su yi su cutar da kai, ba su yi su cutar da ni, ba su yi su cutar da mu. Ya ke bauyan Allah da kike saurara na yanzu hankalinki ya tashi, komi bai samun kishe da izinin Allah.
Allahu Akbar.
لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Dole mu gwada maka in an kare ayi bayani yanda zaka sare kanka da gaba ki. Ja mu je, Ustaz.
قال القرافي رحمه الله.
Imam al-Qarafi rahimahullah, Allah jikansa, ya ce
السحر له حقيقة.
ya ce sihiri yana da haƙiƙa, yana nan.
وقد يموت المسحور.
Ana iya a maka sihiri ya kashe ka, amma da izinin Allah.
أو يتغير طبعه.
Ya sake maka tabi'anka da yanayinka. Mun gane ku? Ana iya da ai wani sihiri ya taramewa, ya taramewa, ya taramewa, wani ya zama mummuna, wani a mai sihiri ya shiga cikin wani mummunan hali. Ce sai da iyaye muke cewa a ko kaza ko kaza da yana iyawa, abin na faruwa Kun gane ko? Amma akwai dalilai da hujjoji da muke gane ga wanga sihiri ne ko ba sihiri ba. Kullun na ga muku bayanan da nan ga akwai dalilai da ake gane me sihiri ne ko ba sihiri ba ne. Shine mai sihirin da kanshi ya buɗe baki ya ce eh gaskiya ni na yi sihiri, ko a'a abu na damunka, yana damunka, yaro na ta kamar misali, bari zan baku misali don na yi karatun gaban komo ba kuma shi yasa bari ba da misali. Na ce abu na farko, shi wanda ya sihiri in ya buɗe bakinsa ya ce ya yi sihiri, ai magana ya kare, ko ba ka ba? Al-i'tiraf shine me sayyidul me eh mutum ya confess, ai magana ya kare. Na farko kenan. Ko kuma a'a, na biyu misali zai yaro ne gidansu ba barayi ba ne, ba abin da yake so ba bashi, akwai riga ana bashi kuɗi, amma ko mai gani ko ya ɗauki. Wata maka ne, wata duba bari ga muku, in ta je gidan suna ta yi sata, in ta je gidan aure ta yi sata.
Dole.
Kuma in kun ga satan da take yin na ya baka dariya, shi ta doki albasa biyu uku ta sa a cikin roba.
Wayo Allah.
Wallahi wallahi ma ku ba ku sani, mata sun sani. Ta sata, ai kun san da yi buki ana tarawa waye dewa, a tara samun dewa, a tara albasa dewa. To ita duk gidan auren ta je wannan take target. Kuma za ka yi mamaki fa, mijinta ya sai pack pack yana cikin firiji ta top, ga tomatoes, ga albasa, ga nama na ma wata guda, amma ta sata naman gidan aure. Wanda shi menene ciwo ne, shi is sick. Ga nama shi to ta sata nama gidan aure. Na lalaji ba ciwo ba ne. To yanzu ya za ya gane ciwo ne? Shi ana wanga abin ana yi ana yi ana yi ana yi ba gane ba. Shi kenan she rana ɗaya da ta fita bayan kofanta tana daga wani baginta, she ta ga wani laya ko wani guru, she ta buɗe. Aka ba malami, malami ya buɗe, she ga sunanta ciki, an yi aiki aka zana wance ne ko me ta gani ta ɗauki. To ka gani yanzu ai me kenan? Oh, wato sata nan duka she sihiri aka mini. Wato kin ga me kenan? Kin ga dalili kwakwara da ke tabbatar da ai sihiri. Amma bai wa ka duba ce yariyan gafa hannu ne, an sa mata hannu na wani hannu. Dole ya kamata mai sihiri ma mai sihiri ya ce shi yayi, ko kuma ai me, ko kuma a kama. Amma banda wanga bai yiwa ka duba wani ka ce wai ya maka sihiri. Ko ga wani karatu shi yasa na tun kawo shi saboda kada wani dan bid'a ko irin masu rudaddun nan su daki magana mu suna yawo da shi su ce ba gashi nan ba, eh gashi nan amma da hujja. Na Ustaz, wa illam
وإن لم يباشره.
Allahu akbar. Ana iya a maka ya maka tasiri, wanda ya maka sihirin ma bai ganka ba sam, bai ma taba ka, bai ba maka komi ba, kan bai gamu da kai ba, bai maka wani, amma kuma sihirin yayi tasiri kanka. Ka haka Ustaz.
وقال النووي رحمه الله.
Imam an-Nawawi ya ce abin da yafi shine inganci, yafi daidai cikin wanga magana, anna lahu shi sihirin nan, lahu na damir yarji ila sihir.
والصحيح أن له السحر
Na'am.
حقيقة كما قدمناه.
Yace haka ne hakikatan sihiri na nan ba karya ba ne, kama kaddamna, kamar da muka gabatar. Na Ustaz.
وبه قطع الجمهور.
Wannan shine maganar jamhur. Na ce jamhur, the majority of scholars. Mun gane? Na'am.
وعليه عامة العلماء.
Mafi yawan malumma na Ahlus sunna wal jama'a ra'ayin su kenan.
ويدل عليه الكتاب والسنة الصحيحة.
Yanzu wani na zaune ya ce to malam menene dalilin? Shi muka ce dalilin shine mai Ustaz.
ويدل عليه الكتاب والسنة الصحيحة.
Dalilin maganganun da muka yi nan duka shine mai alkitabu Qur'ani.
والسنة الصحيحة.
Sannan kuma da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisai ingantattu Wannan sun shahara kuma.
المشهورة.
Na'am.
وقال ابن القيم رحمه الله.
Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim malamin sa shine Ahmad. Wani malami Ibn al-Qayyim? Ibn Hanbal. Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal. Na'am.
وقد دل قوله.
Yace wa qad dalla qawluhu, ga shi maganar da za mu faɗi ga dalilin da ya bayar ga kuma maganar da ya fitar. Na'am.
ومن شر النفاثات في العقد.
Eh, an ce annafathat, annafathat fil uqad shine maluma wayan surin tafsirin nafathat suka ce shi nafathat nan Labid bin al-A'sam. Labid bin al-A'sam, akwai wani dan iska yaron Bayahude sunan shi Labid ibn al-A'sam, yayi ma manzo Allah sihiri. To yana da mata da suke kulle kulle. In yayi sihiri akwai grupin mata, ashe sihiri ne yana da company, mata na ciki. To in yayi suke kullawa, suna kullawa, suna kullawa. Sai maluma suka ce wa min sharrin naffathat fil uqad, ay bi ma'ana banat Labid ibn al-A'sam, su ne an-naffathat. Wato na sun she su hura, she su kulla, su yi su kulla. Shi a ce kaman shi a ce kaman a ce rosemary, rosemary karuwa, rosemary ki karuwanci, ki karuwanci, shi a kulla. La ilaha illallah. Wa min sharri an-naffathat fil uqad bi ma'ana as-sawahir allati yanfuthna fil uqad. Koko mata masu sihiri, mayu, mata mayu masu sihiri. Wa min sharri an-naffathati fil uqad. To wanga ke nuna cewa shine dalili. Na mu hadisi, sannan dalili na biyu.
وحديث عائشة المذكور.
Sannan akwai hadisin Nana Aisha al-mazkur wanda aka ambata. Na'am.
على تأثير السحر.
Wanda ya tabbatar da sihiri yana da tasiri.
وأن له حقيقة.
Yana hakika ne, yana da tabbaci, ba wai kaman khayal ba ne. Wani hadisi ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata ranar kai saye shi manzo Allah ga yanayin shi ya saki, yana iya ya mai kaman yayi abu, sannan ya gano kaman bai yi ba. Manzo Allah yana tunani me ke faruwa da manzo Allah ne? Kun gane? Kai shi manzo Allah daga hannu yana cewa Allah me ke samu na, ban samu da ke samu na ba. Ya Allah me ke samu na, ban samu da ke samu na ba. Ya Allah me ke samu na, ban samu da ke samu na ba. Rana da ya kai sai shi Allah ce da mala'iku biyu, ku sauka ku gya da manzo Allah ga abin da ni Allah na ce yake samun sa. Me ya samu manzo Allah? Shine karatun mu sabon sati insha Allah.
Allahu Akbar.
Me ya samu manzo Allah? Manzo Allah wani abu ya same shi, yana tambayan Allah me ya same ni, yana tambayan Allah me ya same, yana neman fatawa a gun Ubangiji Allah. Shi Allah ya aiko mai mala'iku biyu. Yanzu mala'ikun ga sun sauko, za su zo su yi jawabin manzon Allah me ya same shi. Cikin wannan jawabin nan za mu bankado dalilin da ke tabbatar da sihiri lahu haqiqatun la khayal. Ko gano wannan karatun? Wannan kai zo cikin karatunmu sabon sati in Ubangiji Allah bai kashe mu ba, insha Allah, insha Allah. Allahu akbar. Kun san aikin da ke gaban mu da duman Darul Hadis, wurin kafet na sallah a cikin masallacin Allah, masjid na Allah, gidan Allah, wanda Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala masjidan, Allahu akbar. Ga me? Ga muna karatu tun ba mu kai ba wani ya jefa kuɗi. Allahu akbar, Allah ya biya, Allah saka cikin mizani. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Bai Allah, wanga project ne, kar kai wasa baka ciki, kowa ya shiga ciki. Ko kuma kullun na faɗi da mun samu mutum guda. Har yanzu me shi na zuwa, na san me shi ya zo insha Allah ya zo. Yace malam da duman na doki nauyin shi insha Allah, na san bawon Allah na hanya. Amma gabanin ya zo, ku bar mu mu hada me kwababban mu da sidodin mu da 100 100 mu da 50 50 mu, mu tara. Ko ba zo ba mu mun zo. Manzo Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, shi Allah ya gina masa gida a cikin gidan aljanna. Shi yasa bayan Allah zan jira ku, Allahu akbar, zan jira ku minti 1 zuwa minti 2. Duk wanda Allah ya sauke mu yana ya saki ya sa hannu, musamman wanda muke jira ku da kuke da buƙata wurin Allah. Kun gane akwai masu buƙata ko akwai masu neman minha su je jami'a, akwai masu neman su je su bi Mexico. To ba batun ma Mexico ba ne, America straight. Duka kowa ya duba abin da yake so. Akwai wanda kuma shi ya ce a'a malam ni zan ba da wanga kuɗin lada ya kai zuwa ga babana ko umma taros. To wanga gara ba sa kenan, wanga aikin ga babban aiki ne. Masallaci za a shimfida wanga da duman, muna sallah lada na kai zuwa ga iyayenmu baki ɗaya. Shi sa Allahu akbar.
Ta waye na farko? Tun daga cedi 1, cedi 10, 50 Ghana cedis, 100. In 100 yayi yawa, buƙata ya biya. Masu 1000 1000 kuma ku sa hannu aljihu. Yan Turai masu 100 100 na dollar, na pounds, na euro, na sefa, kowa kowa abin da Allah ya sauke maka, kowa ya sa hannunsa aljihu a taimaka fi sabilillah, a saka mu duka mu yi gwano, mu hada ƙarfi da ƙarfe, mu yi wanga aikin. Karatun ga inda muka yi kuskure Allah ya fi muna, inda muka yi daidai Allah saka cikin mizani. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. حسبنا الله ونعم الوكيل. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.